Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da yau, barkanmu sake saduwa da ku a yau a wannan sabon bidiyo. A kamar yadda na rubuta a title na bidiyon nan, insha Allah wannan bidiyon namu za mu nuna maka hanyar da zaka saka wato kariya akan account naka na Facebook, saboda duk wani hacking da zai zo samu Facebook account naka, insha Allah zai samu cewa ba hanyar da zai iya samu ya maka wannan abin da ake cewa hacking. Kusan dai hacking dai wani abu ne da ake zuwa ta hanyar profile ɗinka, ko a samu kawai sunanka, sunan Facebook ɗin Facebook account naka, sai a ɗauka, sai a je a yi abin da ake cewa hacking, a shiga a ƙwace wannan account na Facebook naka. So kamar yadda kuka sani, mutane dai suna yin irin wannan. Wasu ma za ka ga ba ma 'yan Najeriya ba ne, wasu daga 'yan wata ƙasa ne za ka ga suke wannan aikin. Za su ƙwace maka Facebook account naka kwata-kwata, ba kai kuma ka dawo da shi ba. So duk yadda ka kai da daɗewa da account nan, za su ƙwace shi, sannan kuma za su yi amfani da shi. Kar ku manta, yanzu fa ana sayar da account na Facebook ko wani group, wato ƙungiya na abunan Facebook page. Kar ku manta cewa yanzu ana siyar da su. Yanzu haka idan kana da Facebook page da yake da followers da ya kai mutum 100 ko 100,000 ko mutum 50,000, to in dai ka ɗaga shi, insha Allah za ka samu wanda zai saye shi. So haka shi kanshi Facebook account, idan da ɗaɗɗe ne, ka daɗe da buɗe shi, wanda da an yi posting akan wannan Facebook account ɗin, mutane da yawa za su gani, saboda ka daɗe da buɗe shi, sannan kuma kana da friend da yawa. Limit na friend na Facebook kun san dai baya haura mutum 5,000. So idan ka yi wannan reaching na 5,000 ɗin, Facebook ɗinka yana da friend 5,000, sannan kuma Facebook account ɗinka ya daɗe, to ina tabbatar maka da kai haƙuri ka je ka bi wannan bidiyon tun daga farko zuwa ƙarshe, ka je kai wannan abu nan setting na kare kai daga hackers akan account nan naka. In ba haka ba, za a iya ƙwace shi, domin yau in aka ƙwace wannan Facebook ɗin, za a sayar da shi a samu kuɗi da shi. Domin menene? Tsofan account ne. Kamfanonuwa suna sayan irin wannan account ɗin, irin kamfanonuwan tallace-tallace abubuwa na intanet da sauransu, suna sayan irin wannan account ɗin, wanda idan suka siya, su kuma sukan posta abubuwan da suke sayarwa ne a kayin wannan account naka. Za su canja suna account ɗin, sannan su canja wannan hoton da ka saka, su saka komai nasu, sai kawai mutane suna Facebook sai su dinga ganin tallan abu a cikin Facebook nasu, su rasa ta inda wannan abun ya shigo. Wannan kuma ta hanyar Facebook da ake ƙwace wa mutane ne ake posta irin wannan abubuwan a ciki. So dan wa, cikin wannan bidiyon insha Allah zan nuna maka hanyar da zaka saka wannan security, wanda duk hacker dan uban shi bai isa ya buɗe Facebook account ɗinka ba, sai dai in yana tare da kai, ma'ana sai dai hakan yana karɓan wayanka, wato ma'ana wanda yake karɓan wayanka zai iya hacking ɗin Facebook ɗinka ko ka sa wani abu. Domin menene? Zai iya shiga gurin kuma, sannan in ya shiga gurin, wayan tana hannunsa, ya je kuma ya cire wannan setting da ka sa, sannan kuma ya hacking ɗin Facebook. To kaga wannan kuma bai zama hacker ba, ya zama ɗan uwanka ne kawai ya ƙwace maka Facebook ɗinka. So amma irin hacker da muke magana na duniya, masu kwatar account ɗin mutane su sayarwa kamfanonuwa, kamfanonuwa su dinga tallata su, so shi nake magana. Insha Allah idan ka ɗora, za ka ga ka fi ƙarfin irin wannan hackers. Za ku ga cewa yanzu wani sai ga ya fito a Facebook ma yana proud ɗin cewa shi ya fi ƙarfin hacking. Idan kuma da wanda ya isa, ga sunan profile ɗinsa, ya hacking ɗin Facebook ɗinsa in ya isa. Kusan da cewa akwai irin wayannan mutanen masu irin wannan abu yanzu a Facebook. So kuma ba wani abu ba ne, za ka ga za su yi proud ɗin, kuma za ka ga zai yi wahala ka ga an iya an yi hacking ɗin wannan account nasu. So ba komai ba ne, wannan shine sirrin. Insha Allah zan nuna maka a cikin wannan bidiyon, kai ma ka ɗora wa naka account ɗin, wanda ƙarya ne wallahi za ka iya fraud kamar yadda sauran mutane suke yi, ba kuma wanda ya isa ya buɗe maka wannan Facebook naka. So dan uwa, ka bi mu cikin wannan bidiyo. Sai ka manta, idan baka yi subscribe a wannan channel ɗin ba, ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne da mun ɗora sabon bidiyo, YouTube za su sanar da ku. Mu shiga cikin bidiyon kamar yadda kuke gani. To da kuke gani, insha Allah akwai ɗan bayani guda ɗaya wanda insha Allah zan ɗan fara yin bayani akan sa a wannan bidiyon, wanda ban yi muku magana sa a title na bidiyon nan ba. So akwai wani ɗan uwa da ya mini magana, wanda su za ku ga shi sunansa Ibrahim Usman, Ibrahim ne ko Ibrahim Usman. So ya yi comment ne a cikin YouTube namu, wanda mun yi bidiyo kwanan nan kamar yadda kuka sani akan abin da ake cewa WhatsApp. Wannan bidiyon da muke akan update na WhatsApp nan, za ku ga Ibrahim Usman sunan shi, ya ce comment ne a ƙarƙashin wannan bidiyon na WhatsApp namu da muka yi kwanan nan. So ya ce, "Assalam oga, ya kamata irin update ɗin nan a binciko mana irin su a Facebook mana idan akwai su. Na gode, Allah ƙara basira." So za ku ga cewa dama shi bidiyo, kamar yadda ku sani, kana yin wani ɓangare ne, wani ɓangaren kuma suna buƙatar abin da ya kamata ka yi. Wato ma'ana.
Za ga mutane suna following ɗinka a cikin Facebook naka, suna kallon bidiyon ka, so amma wani kana ta yin bidiyo amma ba ka yin bidiyo a ɓangaren abin da ya shafe shi. Za ga yanzu muna yin bidiyo a kan harkar crypto, so akwai mutane da yawa wanda suna bibiyan channel na amma kuma ba sa crypto. So kaga idan muka ce bidiyon zalla za mu yi akan abin da shafi crypto, kaga zai zama cewa su babu su kenan. So amma idan za mu yi bidiyo a ɓangaren media, akwai insha Allah wanda mutanen da suke bibiyar mu kuma za su fahimci wannan bidiyon, za su yi amfani da shi. So kamar yadda kuka gani, wannan bidiyo da na yi akan WhatsApp nan, za ku ga ko kwana 4 bai ba mutane sun ka kalli bidiyon sosai, kuma na kalli like sosai, na gode. Wannan like ne yana ƙara mana ƙarfin gwiwa, wanda YouTube suna separating din duk wani bidiyo da aka yi masa liking da yawa. Wato dan alamar liking ɗin nan, idan ka danna shi, YouTube sukan yi separating din wannan bidiyon, wato su watsa shi a duniya yadda mutane su kalle shi da yawa. So wannan shine dan alamar liking da nake nuna muku. Za ku kalli gashi nan, mutum wajen mutum biyar ne suka yi mana liking ɗin nan. So duk da cewa ba kowa ne yake liking din ba, amma yana da matuƙar amfani idan kun kalli bidiyon mu ku dinga mana liking ɗin nan. So wannan shine abin da zan yi bayani. So insha Allah yanzu za mu je in duba cikin inda Facebook account na, abin nan, Facebook application na yake. Yanzu kamar yadda kuke gani, wannan shine Facebook application na. So dan wa in ka shigo cikin fuskar sa, za mu fara da dan bayani akan translate ne. Wato translate din da kuke gani, wasu suna ganin kamar translate na a WhatsApp ne kawai. A translate na yana aiki a Facebook ma, wanda idan har baka iya Turanci ba, za ka iya zuwa ka samu abokinka yayi post da Turanci, amma kai kuma gashi baka iya Turanci ba, kuma kana so ka masa comment. So za ka iya shiga kai ma ka rubuta Hausa, Facebook ya juya Hausa ne ta kuma Turanci ya tura a cikin wannan posting din. So dan wa insha Allah yanzu shi zan dan fara yin bayani kafin mu ci gaba da abin da muka zo yi, wato sawo Facebook namu security verification. So insha Allah yanzu ka kamar yanzu ga wannan yayi posting, za ku kalli gashi nan posting ne da Turanci kamar yadda kuke gani. Za ku ga yanzu bari mu dan bincike wani posting haka. So misali yanzu ga shi dai wannan da Hausa yi abin nan nasa, posting nashi, Usman Adamu Hardo, abokina kenan. So za ku ga gashi nan yanzu da Hausa yi posting nashi. So yanzu idan za mu yi masa comment, misali a ce yanzu da Turanci ya yi comment, ya yi posting ɗin nan, so sai mu kuma muna so mu masa reply da Hausa, amma kuma muna so ya ga Turanci. So yanzu mu kaddara yanzu nan duka, ko da ke comment din ma gashi babu wanda ya Turanci a ciki, da mun dan kwafi Turancin mun fasta kun gani. So amma game da muke gani yanzu hakan nan, za mu iya danna wannan gurin da aka rubuta searching, kamar yadda na muku a wancan bidiyon. Wannan gurin da kuke gani mai ɗan duba duba guda uku shine gurin da zaka danna ya nuna maka translating akan Facebook din ma. So idan muka danna gurin kamar yadda kuke gani haka, za mu zo mu duba translate, gashi nan kamar yadda kuke gani. So da mun danna translate, za ku ga maybe za ka iya, idan ka danna ya buɗe ma, za ka iya ganin nan an saka English, nan ma an saka English. To yana da kyau sai ka danna wannan ɗan ƙaramin arrow, sai ka je sai ka nemi Hausa a gurin, wanda da ka danna ɗan arrow za ka ga nuna maka yarurruka kamar haka. So misali sai ka je, idan har ba akan Hausa yake ba, sai ka bincika, in ka ga Hausa sai ka taba. To yanzu ga gashi nan ni na riga na dora shi akan Hausa. So da ka taba, za ga Hausa za ta fito a nan, nan kuma Turanci. To da ya fito, abin da za ka yi, misali sai kana so ka yi comment da Turanci, so amma baka iya ba kai kuma, to za ka dawo da Hausar naka, sai ka dawo da ita nan gurin, tunda dama abin da yake nan shi ake rubutu da shi. To tunda aka yanzu Turanci ne a nan, so duk abin da muka rubuta da Turanci a nan, Hausa zai rubuta ya tura masa. So yanzu mu kaddara bari mu da rubuta Turanci a nan, za ku ga zai mayar da shi Hausa akan comment ɗin nan sai tura. So misali yanzu mu ce, misali yanzu mutum ya yi posting ne akan abu na irin abin da ake cewa birthday. Misali ya yi wani posting nasa, yau ya cika shekara 1 ko wani waye, za ka iya ce masa kai kuma kana taya shi murnar happy birthday sa. Gashi da Hausa za ka rubuta, amma Facebook za su tura masa da Turanci. So insha Allah in ka zo nan za ka rubuta, misali yanzu bari mu juya mu dawo da Hausa nan, Turanci koma can, tunda da rubutun Hausa za mu. Yanzu sai in ce ina taya ka murnar zagayowar ranar haihuwarka. Da Hausa zan rubuta mishi, kuma za ku ga Facebook zai mayar min da Turanci, kuma Turancin correctly zai tura masa. So yanzu sai in ce ina taya ka murnar ranar haifuwarka, ranar haihuwarka, ranar haihuwarka. So za ku gani gashi na gama rubutawa da Hausa, gashi ina taya ka murnar ranar haihuwarka. Za ku gashi nan Facebook ya juya abun, "I wish you a happy birthday." Za ku ga Turanci ne correctly.
So idan ba ma wannan ba, ko da wani magana kake so ka yi wa mutum cewa gaskiya hoton nan ya yi kyau, misali ya ɗaura hoto a Facebook, so kana so ka kuma ka masa comment da Turanci kuma baka iya ba, so za ka yi zuwa ka rubuta mishi a nan ɗin. Kaga dai Hausa za ka dawo nan gurin. Idan rubuta Hausa za ka yi, za ka kawo Hausa a ɗan nan gurin, Turanci ya koma nan. So hanyar da za ka juya su kuma shine ɗan wani arrow guda biyun wanda da ka taɓa, yanzu za ga Turanci ya dawo nan, Hausa ta dawo nan. So za ka zo za ka taɓa ne, sai Hausa ta dawo nan. Sai idan mutum ya ɗora wani hoto kana so ka masa da Turanci, sai ka ce masa, "Kai, hoton nan ya yi matuƙar kyau." So za ka yi rubuta mishi yanzu kamar da kuke gani, "Hoton nan ya yi kyau." To za gani, za ga gashi sun canja mishi, sun mayar masa da Turanci. So haka dai duk wani comment da kake so ka yi wa mutum da Turanci kai kuma baka iya ba, ko mutum ya yi posting cewa yana tafiya ko yau zai tafiya a kan hanya, so za ka ga yawanci akan yi posting din da Turanci. To kai kuma za ka iya wa mutum wannan comment din insha Allah, da za ka masa wannan comment din insha Allah da Hausa, kuma Facebook zai juya masa ya tura masa shi. So yanzu misali mutum sai ya comment, sai ya posting cewa yau zan yi tafiya, za ka yi ce masa "Allah ya kiyaye" da Hausa, kuma Facebook zai juya abun ya komar masa da Turanci. Sai ka ce masa "Allah ya kiyaye." Bari mu gani, "Allah ya kiyaye." A gani, "Allah ya kiyaye." Ok, na zuwa, "Allah ya kiyaye." Ok, abin bai fita ga abin da so. So ka gani, God forbid. So za ku ga dai gashi nan Turanci kala kala za ka yi rubuta mutum. Haka idan Turancin kake so ka rubuta wanda a ce baka iya Hausa ba, so da ka rubuta masa Turancin zai koma masa Hausa. So yanzu mu kaddara kamar mu ce wa mutum "Safe journey." So safe journey, safe journey. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na rubuta da Hausa. So za ku ga ai da Turanci, gashi kuma an mayar min da Hausa. So wannan dan takaitaccen bayani da zan yi kenan a ɓangaren translate. Sai kuma mu je ɓangaren da ya kawo mu cikin wannan Facebook din, wato ɓangaren saka verification na setting security akan wayanka. So dan wa zaka zo wannan gurin da ake cewa dashboard, wannan maballai guda uku zaka taba su ne kamar haka. So wanda da ka taba su, insha Allah zai shigar da kai cikin Facebook ɗinka kamar yadda kake gani. So da ya taba, da ka shigo cikin Facebook ɗinka kamar yadda kake gani, zaka zo nan gurin ne. So zaka zo nan gurin kamar yadda kuke gani, inda aka rubuta setting ɗin nan, zaka zo zaka shiga gurin kamar yadda kuke gani haka. So da ka shiga gurin da aka rubuta setting ɗin nan, so zai kawo maka wayannan gurare kamar yadda kuke gani, personal account information, so ga kuma password and security. So wannan gurin zaka fara shiga yanzu a nan. So da ka danna clicking ɗin kansa kamar yadda kuke gani haka, zai ɗan yi searching, sai ya buɗe maka wannan gurare kamar haka. So da ya buɗe maka guri kamar haka yadda kuke kallo, zaka ɗan yi scrolling ɗin shi zuwa ƙasa, za ka ga wani guri ya rubuta use two factor authentication. Sai ka taɓa gurin kamar yadda kuke gani haka. So da ka shigo akwai authentication app, wato wannan app na authenticator. So wannan app ɗin shi ma na da matuƙar amfani, very security ne, sai dai shi yana da ɗan matsala gaskiya. Abin da yasa ba za mu yi magana a kansa ba kenan. Domin menene? Idan wayanka ta faɗi, dole in ka je buɗe Facebook ɗinka sai ka ɗauko wannan abunan OTP code da yake bayarwa duk sakwanni ɗin nan. So kaga samunsa idan har wayanka ta ɓata, kaga zai baka wahala, wanda ana samun ka amma ana ɗan shan wahala kafin a yi recovery ɗinsa. So da haka za mu nuna wannan hanya ta biyu ne wanda aka rubuta text message. So da haka za ka zo kai clicking ɗin nan gurin da aka rubuta text message nan. So da ka yi clicking, za ka ga number wayanka ta fito a gurin. So wato wannan number ita ne number da ka buɗe wannan Facebook account ɗin. So idan kuma kana so ka yi verification ɗin nan ne da wata number daban, za ka iya danna gun da aka rubuta add phone number ɗin nan. So wato ma'ana nan gurin za ka saita number wayanka ne, duk sanda ka zo shiga Facebook ba zai taɓa buɗewa ba sai ka karɓi OTP akan wannan Facebook ɗin. So kaga ko da haka ne ya je shi yake ƙoƙarin shiga Facebook ɗinka, so Facebook za su tambaye shi OTP, tunda ka riga ka yi wannan setting. Wannan OTP kuma bayan da za a yi same shi sai ya samu layinka. To kaga hanyar da zai ba wa haka wahala kenan, ba zai taɓa samun OTP nan ba sai ya samu wayanka. Idan kuma ba ƙasar ku ɗaya ba ko ba garin ku ɗaya ba, kaga ba ya da hanyar da zai zo samu wayar kai karɓa ya cire maka OTP. So wannan shine, sai ka danna continue a nan gurin idan ka ga number ka. Wato amma abin da zan yi ma bayani a nan gurin, muƙaddara ka daɗe da buɗe Facebook ɗinka, wato Facebook ɗinka tsohon account ne, Sai ka zo ga number da ka buɗe din yanzu baka amfani da ita, wato ma'ana number ta bata ko kuma baka amfani da wannan line. So gaskiya ko da ka danna ma wannan setting naka ba zai yi ba, dole sai da line da kake amfani da shi, tunda OTP za su dinga turo maka yayin buɗe wannan account din. So da haka idan ka zo ga number nan kaga cewa yanzu baka amfani da ita, ko kuma number ma asali ma kana amfani da ita amma ba kai rijistan wannan line ba, so bana baka shawaran kai wannan setting din, domin duk sanda line ka ya bata, shikenan Facebook account naka ka rabu da shi kenan. So idan kuma wannan number taka ne kai rijistar line, so zaka iya saita kayan ka kamar da kuke gani. Idan kuma har line ya bata ka daina amfani da shi, gaskiya wannan setting din ba zai yiwu ba, dole sai dai ka buɗe wani sabon account kai masa wannan setting din. So don haka zaka danna continue idan number wayan naka ne kana amfani da ita. So da ka danna continue, kamar da kuke gani, zai kawo maka nan gurin, zai ce maka ka saka password ɗinka na wannan Facebook ɗin. So kamar yadda kuke gani, zan saka password ɗina na Facebook ɗin nan. So da ka saka wannan password ɗin naka na Facebook ɗin, so kamar yadda kuke gani, sai ka danna continue a gurin nan. So da ka danna continue, zai ɗan yi maka searching. Kamar yadda kuke gani, zai buɗe maka wannan fuska. So da ya buɗe maka wannan fuska, za ku ga zai ɗan nuna maka ƙarshen number wayanka a nan. So da ya nuna maka wannan ƙarshen number wayan naka, za ku ga gashi na abin da suka sa "Enter the six digit code we sent to wannan number." So ka saka musu code ɗin da suka tura maka a wannan number. So ga code ɗin nan ya shigo kamar yadda kuke gani, 43. Ok, bari mu fara sawa 43. So sai dai ku yi haƙuri, yana kan kyamara a wannan abu nan ɗin. Dan scrolling dan na gan shi. Gashi kamar yadda kuke gani, 43 43 87 22 87 22. So kamar yadda kuke gani, yanzu na saka shi ya fita yadda ake buƙata. Sai ka ɗan daidaita yawa. Sai ka zo sai ka danna gurin nan da aka saka searching nan, sai ka danna shi kamar yadda kuke gani, sai ka danna continue kai, sorry. So za ku ga gashi nan abinda cikin saƙon ɗaya ko biyu zan ce gashi abun har ya hau, "Two factor authentication is on." So wannan kaga wannan asalin hanya ne zaka ga wanda zaka kare kanka daga duk wani hacking. Za ka gashi nan har abin ya hau, za ku ga ya nuna mana ɗan alaman good daga tsakiya. Sannan suka ce, "We will send a verification code to this number if you notice an attempt login from a device or browser we don't recognize." So duk lokacin da suka suna abin da suke cewa nan shine za su tura verification code a wannan number wayan naka idan suka fahimci wani ya zo zai login a wani waya ko kwamfuta ko wata browser da ba su gane mata ba. So don haka kaga ko da kai ne ma ka zo login a wannan account din, sai sun tura maka wannan code din, ka ɗauka ka saka biyu kafin Facebook ne ya buɗe. So wannan shine shortcut hanya da zan nuna mana a bidiyon nan. Sai ka danna done. So da ka danna done, zai dawo da kai nan gurin kamar yadda kuke gani. So wannan asalin hanya ne mai kyau wanda gaskiya idan ka saita wannan hanyar akan Facebook ɗinka, so insha Allah babu wani hacking da za a yi maka akan Facebook ɗinka ya yi aiki, ba yanda za a yi a fara ma, balantana ma a samu. So dan wannan shine dan gajeren hanyar da zan na maka a wannan bidiyon. Kar ku manta, idan zuwan ka ne na farko wancan din, ku danna mana alamar subscribing, sannan ku dinga danna mana alamar ƙararrawa ta gane da mun ɗora sabon bidiyo, YouTube za su sanar da ku. Mun gode, mun gode, mun gode.